Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Suka shigo falo suka zazzauna, Nabila ta kawo Umaima ruwa mai rangwamen sanyi ta sha. Maryam kuma babu wanda ya saka ta, ta wuce kicin ta haɗo mata kofi mai ɗumi da kanta tare da umartar masu aiki da su shirya mata abinci daidai cikin mutum ɗaya mai sauƙin dahuwa. Kowa sai nan nan yake yi da Umaima idan ka cire Amir da Khalil, waɗanda suka yi kamar ba sa wajen, domin kuwa kowannen su da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ranar Umaima a ɗakin Ummi ta kwana, wanda Ummi sai faman tausar da take yi. Umaiman ta tabbatar wa da Ummi komai ya wuce, tunda ai Maryam matsayin yayarta take. Washe gari da safe ta tashi da matsanancin zazzaɓi wanda hakan yasa bata je makaranta ba. Maryam kasancewar ta likita ce, ita ce ta duba ta tare da yi mata allura da bata magunguna kafin ta wuce wajen aikinta, wanda yau ta tafi a motarta saboda dama can da shi take tafiya, kawai neman masifa ne irin nata yasa ta ajiye motar a gida. Amir ma ya so ya ki tafiya makaranta, amma tunowa da makullin ofis ɗin Kamila wanda ke hannunsa ya sa shi shiryawa ya tafi bayan ta tabbatar da jikin ya ɗan lafa. Shi ma Khalil ya tafi wajen aikinsa, bai bari ya haɗu da Umaima ba, ba dan komai ba sai don gudun kasa riƙe kansa da yake ƙoƙarin yi a kwanakin nan a duk lokacin da yake tare da ita. Shi kuma san baya buƙatar wani daga cikin ahalinsa ya fahimci cewa ya mutu a ƙaunar yarinya ƙarama kamar Umaima, wanda shi gani yake har yanzu da sauranta, ba ta yi girman da zai iya bayyanar da soyayyar da yake yi mata ba, tunda shekarar ta 16 ne a lokacin. Cikin satin nan babu inda Umaima ta je, tana gida tana jinyar zazzaɓin da ya mata mugun kamu. Maryam gaba ɗaya ta bi ta tsangwami kanta saboda tunaninta akan barinta da suka yi ne a can makarantar duk silar zazzaɓin. Dad sosai ya nuna mata kuskurenta wanda ya sa ta je har ɗaki ta bata haƙuri tare da alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Ummi kuma ganin wacce aka yi wa laifin mata haƙura ya sa ita ma ta fara amsa gaisuwar Maryam ɗin tana sakar mata fuska. Amir kam dama tun can ko gaisuwa baya haɗa shi da Maryam ɗin, ballantana kuma yanzu da ya mugun ɗauke mata wuta fiye da baya. Ita Maryam har mamakin yadda take shakkar Amir take yi, gashi nan dai kanin bayanta ne. Tunda a shekarun haihuwa ta ba shi shekaru 6 mai kyau, wanda take cikin shekara ta 27 a halin yanzu, shi kuma yana shekara 21. Yau ta kama ranar Monday, Umaima ta gama shirinta cikin uniform, ta fito dining ta zauna ta ci abincin da ta ga za ta iya. Nabila ta fito cikin shirinta ita ma bayan ta karya suka shige ɗakin Ummi suka yi mata sallama. Bangaren Samir Umaima ta je ta yi knocking. Amir da yake ƙoƙarin tafiya makaranta kasancewar suna lectures na safe shine ya buɗe. Kallon Umaima ya sa shi sakin fuska saboda fahimtar da yayi yau jikinta da sauƙi tun da gashi za ta je makaranta. Gaisawa suka ya tsanake, Umaima ta ce, "Please Aki, ka bani kuɗi, akwai wani takarda da aka ce idan yau bamu saya ba ba za mu yi attending na class ɗin ba." Tambayar ta yi kuɗin nawa ne, ta faɗa masa, ya shiga ɗaki ya ɗauko mata ya bata. Godiya ta yi masa sosai tana mai jin ƙaunar ɗan uwan nata yana sake yawa a cikin jinin jikinta. Wanda dama tun suna Libya ya gargaɗe ta akan idan tana buƙatar wani abu ta dinga tunkararsa kai tsaye saboda kar yawan bani baninta yayi yawa a wajen su Ummi, tunda yana da inda yake sana'arsa a wani mall na saida takalmi na maza da dai sauran ƙananan kaya na amfanin maza, ko mall ɗin babba ne da ake matuƙar ji da shi. Bayan dawowar Saudiya kuma da ya nuna wa Dad yana sha'awar yin kasuwanci, sai ya haɗa shi da wani yaron abokinsa da yake da babban gurin shaƙatawa inda yake zuwa a duk lokacin da bai da lecture. Umaima bata tsaya ta saurari su Nabila da suke mata magana akan ta zo su je makaranta ba, ficewar ta kawai ta yi daga gidan, tana jin motar na faman bin bayanta, amma ta yi baris da su tunda alƙawari ta yi wa kanta ba za ta ƙara shiga wannan motar ba. Aminu direba bai daina roƙonta akan ta shiga ba sai da ya ga tatar motar haya ta yi shigewarta. A baya dinga bin bayan taxi ɗin da ta hau har ƙofar makaranta, ta ciro kuɗin da ta karɓa a hannun Amir ya bata canjin ta. Nabila ta fito daga motar tana faman kumbura fuska akan Umaima bata shiga motar ba. "Anti, wallahi yau muna komawa sai na haɗa ki da Ummi in ce motar haya kika hau, bari mu koma gidan ki gani." Tana gama faɗa ta yi wucewar ta cikin makaranta, ta ki tsayawa ta saurari Umaima take faman yi mata magana. Ana tashi daga makarantar da yamma kamar kullum, bata tsaya jiran komai ba, da ta tabbatar Nabila ta shiga motar Baba Aminu ta sake tarar wani taxi din, sai da taxi din ya zo saitin su da ta tabbatar ita suke jira, ta leko kanta ta window ta ɗaga murya ta ce, "Ni kam na tafi, sai kun taho." Ta mayar da kanta tana sakin dariya tare da tunanin yadda za ta kwashe da Ummi idan ta ji labarin tsiyar da yau ta tafka na kin shiga mota. Kusan a tare suka iso, tare suka shiga cikin gidan, babu kowa a falo, hakan Yasa suka shige ɗakin su inda aka sauke su, wato ɗakin Maryam, wacce ta fito daga ban ɗaki tana yarfe ruwan fuskar ta wadda ke nuni da alwala ta yau. Sai da suka watsa ruwa sannan suka yi alwala. Ruwa kawai Umaima ta sha wanda ta ciro shi daga cikin ƙaramin firjin da ke ɗakin Maryam ɗin, wanda dama ba ka raba shi da kayan sanyi, dangin kayan gwangwani, duk da kasancewar ta likita. Hira suke yi sama-sama da Maryam ɗin, wanda sai faman jan Umaiman take yi a jiki saboda ta sake da ita, ganin har zuwa lokacin bata sake mata ba kamar yadda take sakewa da sauran al'ummar gidan. Bayan salar isha'i suka hallara babban falon gidan domin cin abinci, wanda dama kullum tare ake yin dinner a gidan, banda breakfast da lunch wanda ba kowa ne yake gidan ba. Ana gama cin abinci kuwa Nabila ta tuno da rahoton da ta manta bata faɗa ba, ta fara kora jawabi tiryan tiryan. Ai kuwa kamar Umaima ta sani, Ummi ta hauta da faɗa kan abin da ta yi kamar za ta babbake ta, har sai da Dad ya saka baki ganin kuka Umaima ta fara na zallar shagwaba irin nata, kafin ta ƙyale ta tana faman sakin ƙofa. To yanzu ke mama na baki haƙura ba kenan akan abin da ya faru tsakaninki da yar uwarki ko menene? Dad ya warga mata tambayar cike da lallashi. Dad, ni fa wallahi Allah na haƙura. Kawai dai ni motar ce na haƙura da ita, bana so na dinga shiga saboda har wani season numfashi na yake yi. Ta ƙare maganar tana matsar ƙwalla wanda ya sa Khalil sun koyar da kansa ƙasa yana ƙoƙarin ɓoye murmushin da ya kama shi jin abin da ta faɗa. Tsabagen ta rasa abin da za ta kare kanta da shi. Ai kuwa lallai dole ki ki shiga wannan motar tunda yana sarƙe miki numfashi mamana. To yanzu dai ki zaɓi da wacce mota kike so a dinga kai ki makaranta ko na waye ki faɗa min a cikin gidan nan. Dole ne a ba abin da uwar masu gida take so. Dadi ya ƙare maganar ba don komai ba sai don Umaima ta ci gaba da ɗaukan kanta asalin 'yar gida, ba wai wata bare ba daga can gefe. Ai kuwa sosai ya ga zaƙuwa akan fuskarta, wannan kuncin yana washewa alamun ta fara sakin jiki da shi tace, Dadi, ni motar barista na gidan nan nake so, kullum yana kai ni yana dawowa da ni saboda motar akwai ta da gudu, gashi idan mutum yana ciki kaman a jirgi yake. Ta ƙare maganar cike da wauta wanda ya sa Khalil ɗago kansa babu shiri, jin wai shi take so yake kai ta makaranta yana dawo da ita, sai ka ce wani bawanta. Lallai ma yarinyar nan raini yana neman shiga tsakaninsa da ita. Khalil ya ce, haba Dad, ya ma za a ce wai ni ne zan na kai ta makaranta kuma ina dawowa da ita, sai ka ce wani direban tafi sabilillahi. Yayi maganar kamar zai fashe da kuka yana kallon Dad da yake ce mata wai yanda take so haka za a yi. Khalil ne zai ke kai ta yana dawowa da ita. Yace ni dai na riga da na gama magana, don haka mutum dai dole ya yarda abin da mamana take so a cikin gidan nan, idan kuma an ce ba haka ba ma ji magani. Dad yayi maganar fuskarsa da murmushi na manyance, ta gefen ido yana kallon lokacin da Umaima ta danna wa Khalil gwalo yayi kamar bai gani ba. Yace wallahi zan mamake ki, ne kike yi wa haka ko Khadija? Khalil yayi maganar yana mai yunkurawa kamar zai kai mata bugu, wanda ya sa ta fallawa da gudu tana sakin dariyar farin cikin ta kawo ƙarshen girman kai na Khalil tunda ya zama direban ta, wanda babu wanda ya faɗo mata a rai a lokacin da Dad yake cewa wai ta zaɓi dukkan wanda take so ya kai ta yake dawo da ita daga makaranta sai shi, ba dan komai ba sai dan kawai ta nuna masa iyakarsa. Maryam sai a lokacin ta sake fahimtar akwai tsantsar yarinta da kuma wauta irin na 'yan auta a tattare da ita, sannan kuma tana da sauƙin kai sosai, duk inda mutum ya bi da ita, ita ma haka take bi da mutum. Hakan yasa ta yi wa kanta alƙawarin liƙe dukkan wata ɓaraka da yake tsakaninta da ita, saboda yanda ta ji ta fara ƙaunar yarinyar har cikin ranta. Tun daga ranar kuma Khalil ne yake kai ta makaranta ya kuma dawo da ita tare da Nabila, wanda kafin su je su dawo sai an samu abin da za a raba hali, wanda a ɓangaren Khalil kuwa hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba, amma baya taɓa yarda ya nuna a fuska. A ɓangaren Amir da malamarsa Kamila kuwa shakuwa ce sosai ta shiga tsakaninsu kamar wasu 'yan uwa. Baya taɓa yarda ya yi kuskuren ɓata mata rai ba dan komai ba sai dan saboda fushin nata ba ƙaramin saka shi damuwa yake yi ba. Ga shayin da ya fahimce ta ba ƙaramin raina shi ta yi ba, saboda gani take 'yan shekarun da ta bashi wanda ba su wuce 3 ba kamar shekarun duniya ta bashi, saboda yadda take nuna masa. Asalinta 'yar Najeriya ce wacce tun bata wuce shekaru 4 ba suka bar Najeriya, kuma bata sake zuwa da sunan zama na dindindin ba sai dai hutu. Mahaifiyarta Maimuna da mahaifinta Abdulbasit su ma cikakkun 'yan Najeriya ne. Yanayin aikinsa yasa yake yawo tsakanin ƙasashen duniya wanda bai samu wajen zama guda ɗaya ba sai a zuwansa ƙasar Saudiya tare da taimakon ɗan uwansa kuma amininsa Dr. Faisal, wato mahaifin su Khalil. Kamila ita ce babba a gidansu, daga ita sai ƙaninta Marwan, wanda daga kansa mahaifiyarsu Maimuna bata sake haihuwa ba sakamakon jinya da ta shafe tsawon shekaru tana yi. Yau ne ranar da Mom da Lawal za su fito daga prison. Dad, Ummi, Khalil da Amir da Anti Sajida da kuma Umaima suna tsaye a madakatar cikin babban prison ɗin ƙasar Libya wanda ba a barin masu ziyara su wuce daga nan. Baki ɗayansu duk wanda kaga fuskarsa a wajen wadace yake da tsananin farin cikin wannan ranar, wanda a baya suke ganin kamar zuwanta zai musu wahala. Mum aka fara fitowa da ita wanda ga baki ɗaya duk ta rame ta canza kamar ba ita ba. Ba dan komai ba sai dai yanda ta auri kuka da kuma sanya wa zuciyarta damuwa akan zaman prison. Kuma Wai ba kowa ba ne silar hakan sai mahaifinta da ya kawo ta duniya, wanda ita iya tsawon rayuwarta bai taɓa hango ma kanta hakan ba, ko da kuwa a mafarki ne, amma sai ga sha zahiri ya faru. Lawal kuwa da aka fito da shi tare da wasu waɗanda su ma aka sake su yau ɗin, babu damuwa na komai tattare da shi sai zallar kwaɗaituwa da son kasancewa tare da gudan jininsa guda biyu ƙwallon ƙwala duniya. Kuma alhamdulillah, sosai ya ji zuciyarsa ta buɗe da tsananin son su da ƙaunar su. Ga kuma a ɓangare guda kewarsu da ta cika masa magudanan jikinsa. Fargabarsa guda shine ina ya nufa tare da 'ya'yansa daga nan. Sai kuma fargabarsa ta yanke a lokacin da Ummi da kuma Dadi suka tabbatar masa da cewa zai kasance tare da su har zuwa lokacin da ya so sai ya tafi ƙasar su idan ya samu ya tsaya da ƙafafuwansa, saboda idan ya yi gaggawa bai san me zai je ya tarar ba. Sai da suka kwana a Libya, washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Saudiya. Gidan su Khalil ya cika da 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda ake harka ta mutunci da su. Amir da Umaima makale suke da babansa a mota guda saboda yanda suka manne masa, gani suke yi kamar idan suka yi wani saken za su sake rasa shi, wanda kuma ba san ranar da Allah zai sake haɗa su ba. Lawal da yake jin nishaɗin kasancewar tare da yaransa bayan sun iso gidan Dad, sosai ya yaba da yanayi na tsarin gidan tun daga mashigarsa har zuwa lokacin da motar ta yi fakin. Amir ne ya fara sauka a motar kafin shi ma ya sauko, sai Umaima, wanda mom ita ma da nata mukarraban sun fito. Anta Aisha ce ta riga kowa fitowa da sassarfa ta ƙaraso inda suke, ta rungume mahaifiyarsu tana fashewa da kuka cike da tsananin kewarta da ya sa mom maida mata martanin rungumar, tana bubbuga mata bayanta alamun kukan ya isa haka nan. Bilkisu da Maryam su ma haka suka kanainaye mom kaman ba za su bar ta ta wuce ba, suna kuka na tsananin farin cikin dawowarta cikin su wanda ba a tafi da su ɗauko ta ba. Duk da irin boron da suka dinga yi kuwa, amma Dad ya ce babu inda za su je tunda ba a can mom ɗin za ta zauna ba, ita ma gidan za ta dawo. Lawal sosai ya ji wani abu ya caki zuciyarsa tunowa da wasu moment masu daɗi da suka faru tsakaninsa da marigayiya Umaima, wanda a lokacin da ya samu tabbacin rasuwarta a wancan lokacin kirs ya rage bai zama mahaukaci sabon kamu ba, saboda yanda ya ji abin ya yi affecting ɗinsa fiye da tunaninsa. A kullum sai ya ja wa Ala Abbas da yayansa yayi Yusuf Allah ya isa, da kuma fatan Allah ya yi masa kaiya tsakaninsu, wanda ya tabbatar ba dan san abin duniya ba, ta yaya za a yi a ce wai wanda kuke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya shine wanda zai sayar da kai a lokacin da baka cikin hayyacinka a hannun azzalumai irin su Ala Abbas wanda ban san Allah da manzansa ba. Allah ya kai haske kabarinki Umaima ta, ina son ki, ina ko mutuwar ƙaunarki. Ban san ƙasa ta jima da lulluɓe miki idanunki ba, shi yasa addu'a ta ba ta taɓa riskar ki ba. Ki yafe min matata. Lawal yayi maganar a hankali ta yanda babu wanda zai ji shi, yana ɗauke wani ƙaramin ƙwallon da ya fito ta gefen idanuwansa fakaice tare da rauni na zallar muradin son kasancewa tare da Umaima na lulluɓe shi. A falo suka zauna inda bakin da suka zo, jikoki da abokai, suke ta jero wa mom san barka da harshen Larabci, tana amsawa fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai da gida ya rage iya su kaɗai wajen ƙarfe 9 na dare kafin suka samu damar wanka da kuma kwanciya domin su huta da gajiya. Bayan sati ɗaya Umaima ko makaranta ta yaye wa kanta zuwa. Cikin waɗannan kwanakin kullum tana makale da abbanta, yana ba ta labarin mahaifiyarta masu daɗi. Wani ta yi dariya, wani kuma ta yi kuka, wanda da zarar ta fara kuka zai ce hirar ta isa haka, sai sun sake haɗuwa kuma. Haka idan dare ya yi da ƙyar take yarda ta tafi makwancinta, saboda ita kam Allah ya gani tsoron abin da zai nisanta ta da mahaifinta take yi komai kankantarsa, har ma gwanda Amir tunda shi yana zuwa makaranta, amma fa shi ma sai idan lakca mai muhimmanci za su yi tukunna. Khalil bai taɓa sanin haka yake matuwar ƙaunar yarinyar nan ba sai a wannan kwanakin da komai idan ta yi yake matuƙar saka shi cikin nishaɗi. Ta wani ɓangaren kuma tsananin tausayinta yake yi tare da Amir na ganin yadda suke liƙewa babansu wanda suke kira da Abba, domin kuwa dai shi ma da yake babba idan ya auna ya ga yadda ya ji a lokacin da mahaifiyarsu ta yi nisa da su na tsawon watanni 3, ya yake ji a ransa, ballantana su da suka shafe shekaru sama da 15. Hakan ya saka duk abin da suke yi baya taɓa ganin laifinsu sai ma tausayinsu da yake ji. Dad da Lawal suna zaune a balcony na gidan suna hira sama-sama, wanda hirar ta ta'allaka ne akan Najeriya. Lawal yana bashi labarin irin rayuwar da ya yi a lokacin samartaka har zuwa aurensa da Umaima, da kuma irin rayuwar da suka yi na irin haƙurinta da kuma kawar da kai ko da kuwa a ce ita aka cuta a abu. Ashe dai ita ɗin mai ƙarancin kwana ce a duniya. To kenan uwar masu gida a taƙaice gajen haƙurinka ta kwaso, babu abin da ta rage ko Malam Lawal. Dad yayi tambayar yana sakin dariyarsa ta manya. Shi ma dariya Lawal ɗin ya saki yana jin nishaɗin hirar da suke yi. Ya ce kai da kamar wuya, sai dai idan na kakarta na wajen mahaifiya ta ɗauko ko kuma nawa 'yan uwan yallaɓai. To amma ai yanda na samu labari, ita wacce take matsayin uwa a wajen marigayiya ba ita ce asalin wacce ta haife ta ba. Dan a labarin da ta ba mu, ashe wai mahaifiyarta ta rasu ne tun a ranar da ta haife ta. Kaga kuwa sai dai idan daga ɓangaren ka Khadija ta ɗauko rashin barin ko ta kwana. Dad ya faɗa ba tare da ya san Lawal shi ma.
Ma bai san da wannan labarin ba. Tashi zaune Lawal yayi jin abin da Dad ya faɗa, ya ce, "Kaman yaya? Ban fahimci abin da kake son faɗa ba. Ita matar ta wacce ta ce mahaifiyarta ta jima da rasuwa, bayan kuma ni na san har a ranar da na baro Najeriya tana raye? Ai kuwa dai to kai ma kenan akwai abubuwa da yawa baka sani ba game da ita marigayiya, kamar yadda ita ma bata sani ba sai bayan rabuwar ku. Amma bari idan mun shiga anjima zan yi wa Ummi magana, sai ta faɗa mana yadda suka yi, saboda na san bata manta ba." Daga haka wannan hirar tasu ta tashi. Lawal sai faman juya zancen da suka yi da Dad yake yi. Allah Allah yake anjima ta yi saboda ya samu amsar tambayoyin da suka sha masa kai. Idan mahaifiyar Umaima ta jima da rasuwa, kenan ita ma Amma a matsayin waye take a wajenta? Mi sauraro, bari mu dan tuna baya kaɗan. Kamar yadda ji labarin asalin mu a bakin mahaifiyata Amma ranar da zan baro Najeriya. Usman Baba shine asalin sunan mahaifinmu, wanda ya kasance shine ɗa na biyu a wajen iyayensu. Yana da yayansa guda ɗaya mai suna Abdullahi Bako, wato Baba Audu, wanda shine babba a gidansu, sai Baba, daga shi kuma sai ƙaninsa Muhammadu Bako. Usman tare da 'yan uwansa babu wanda ya karatun boko sai na Muhammadiyya. Allah ya yi wa iyayensu tun suna ƙanana rasuwa. Hakan yasa suka taso da zuciyar neman na kansu. Da yake a hannun ƙanin babansu suka taso, wanda shi kuma Allah ya yi shi da tsananin rowa, babu mai morarsa sai dai shi ya more su, domin kuwa abincin da za su ci ma a cikin su na tsananin ba su wahala, tunda bai yarda idan matarsa ta girka ta ɗiba ta ba su ba. A lokacin da suka kai mizanin samartaka, Allah ya tarfawa garin Usman nono, wanda aka ɗauke shi a sabon prison ɗin da aka buɗe a garin nasu, wanda shi ma albarkacin yayi karatu iya matakin sakandare da kuɗin aljihunsa tare da taimakon yayansa aiki. Shi kuma Abdullahi ya buɗe shagon provision na sayar da kayan amfani, kuma alhamdulillah yana ganin alfanun hakan, tunda har gida mai kyau madaidaici ya saya daidai zaman mace ɗaya, kuma ya samu matar aure yar gidan mutunci. Abdullahi da Usman sun so kanin su Muhammadu yayi karatun boko mai zurfi, amma sai ya nuna shi ba shi da sha'awar yin karatun boko sai kasuwanci. Ba su takura masa ba, tunda a lokacin ba kowa ne ma ya san menene karatun bokon ba. Usman yana ɗaukar albashinsa mai kyau, wanda ya yi amfani da wannan damar wajen mallakar nasa filin, inda yake gina sa a hankali. Duk da bai samu matar aure ba, amma dai yana da yaƙinin yana kan samu, tunda ya kyalla ido akan wata yarinya mai suna Salamatu, wato Amma, wanda tun daga kallon farko ya ji ta tafi da imaninsa. Sannan a hankali soyayya mai girma ta kulli tsakaninsu har ta kai su ga mallakar junansu ta hanyar aure. Salamatu tana kiyaye dukkan wani abin da mijinta baya so da kuma mutunta dukkan abin da yake ƙauna tun farkon fara soyayyarsu, ballantana kuma da suka yi aure. Ta haifi yarta ta farko da ta ci suna Halima. Daga ita sai yaya Abubakar, wanda tsakaninsu tazarar shekaru 3 ne. Shekarar Abubakar 1, dare ɗaya Baba ya haɗu da wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 5 wacce ta girma Halima da shekara 1, inda ya tabbatar mata da cewa tsintar yarinyar aka yi, an rasa iyayenta, gashi kuma mai unguwarsu ya nuna ba zai riƙe ta ba, gidan marayu za a kai ta. Hakan yasa ya buƙaci da a bashi ita, idan ya so duk lokacin da aka samu labarin iyayenta ko kuma idan an zo nema sai a tuntuɓe shi. Da wannan yarjejeniyar ya kawo Amma, saboda ya san ita ɗin mai ƙaunar dukkan abin da yake so ce, ko mai kiyaye dukkan abin da zai bata masa rai. Da hannu bibbiyu kuwa Amma ta karɓe ta cike da tausayinta, saboda ganin ta 'yar ƙanƙanuwar yarinya wadda babu abin da ta sani. Ta haɗa ta da Halima, wanda duk wanda bai san su ba sai yayi tunanin cewa 'yan biyu ne, wanda hatta takalmi iri ɗaya ake saya musu. Hakan da ta yi kuwa ya sake kankaro mata soyayya da kuma mutuntawa na musamman a wajen mijinta da ma dukkan wanda ya san cewa ba ita ce ta haifi yarinyar mai suna Khadija ba, wacce dama tun lokacin da aka tsince ta idan an tambaye ta yaya sunanta cewa take Khadija. Amma ta haifi yarta ta uku mai suna Asma'u, wacce bayan haihuwarta da shekara Baba ya bijiro da batun ƙarin aure. Babu yanda Amma ta iya, duk da tsananin kishin da take da shi akan mijinta, ta san bata isa ta hana shi ƙarin aurensa ba tunda har yayi niyya kuma haka Allah ya kaddara. Amma dai sosai ta ji babu daɗi. Ya auro Safiya, wanda ita kuma ta zo da zallar rawar kai da fitsara, duk da cewa ba ta taɓa yi a gaban Baba saboda iya takunta. Da yake a lokacin Khadija da Halima sun rufe shekara 10, sun san me ake nufi da matar uba. Haka suka bi suka raina Safiya, wato Umma, ba ma kamar Khadija, wacce ba ta taɓa yarda Umma ta ɗaga mata koda yatsa ne, sai ta san duk yanda za ta yi ta kai ƙararta wajen Baba. Shi kuma dama dukkan abin da Khadija ta faɗa, ko da kuwa ce ƙarya take, hawa kai yake ya zauna, saboda yanda yake so da kuma tausayin yarinyar na ganin har zuwa lokacin ba a samu wani labarin da ya danganci danginta ba, gashi kuma sai girma take sake yi. Hakan yasa sosai Umma ta yi mugun tsanar Khadija na ganin yanda ba ta barinta ta yi wa Amma fitsara irin na amare ga uwar gida. Yanzu nan za ta hau ta dire ta nuna mata bata isa ba, saboda uwarta ba sa riyinta bace. Hakan kuwa sosai yake ƙara wa Amma san Khadija na ganin yanda take tsaya mata da ko 'ya'yan da ta haifa ba sa tsaya mata kamar haka. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.